أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiyar mu, ya Ubangiji Allah, duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, naku a kullum, wato Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi, ko a yi magana ta WhatsApp, ko kuma a kira mu kai tsaye, wato 08038957488, 090621761, ko kuma a zo kai tsaye. Muna Najeriya, Kano State, kasuwar Tarauni, wato Tarauni Local Government. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za a biyo, idan an miƙo titin straight za a tarar da wani gu da ake suya, wato ana ce da shi Madalla Suya. Ana gota Madalla Suya, akwai wani ƙaton store ana ce da shi Lele Store. Ana gota Lele Store, akwai masu sai da doya da dankali, wato dab da su muke. Ana kiran ɗaya daga cikin wa'innan lambobin, insha Allah za a fito a ƙarasa da ku. Idan kuma ta kan titin Maiduguri za a biyo, ana biyo kan titi, akwai wani titi wanda ya shigo kasuwar Tarauni. Ana ɗaga kai za a yi tozali da wata ƙatuwar plaza ana ce ta Hamisu Abba Sumaila. Ana gota ta, akwai wani ƙaton store ana ce da shi Marsa Store. To jikin Marsa Store tamu plaza tana nan, ana ce da ta Rahama Dubai Shopping Complex. Ana zuwa aka kira wa'annan ɗaya daga cikin wa'annan lambobin, insha Allah za a same mu a Block 4C, Rahama Dubai Shopping Complex. Za a fito a ƙarasa da ku. Ku yi bayanin abubuwan da ke damun ku, ba lallai sai abin da muke tattauna a kai ba. Insha Allah za a ba ku mafita, shawarwari da abin da ya kama. In ya kama a haɗa muku da magani, za a haɗa muku. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin, zan ɗan jan hankali ga 'yan uwanmu, iyayenmu, wato mata, da Allah a kula da yara saboda yanayi na sanyi da ya shiga. Sannan kuma a guji kai wuta a ɗaki sakamakon matsalolin da suke faruwa. Ko shekaran jiya nan an samu irin wannan matsala. Da haka da Allah 'yan uwa mu kiyaye ga baki ɗaya, Allah ya fitar da mu lafiya. 'Yan uwa masu albarka, muna dai ci gaba da tattauna akan abin da ya shafi wannan maudu'i mai albarka a ra'i, wato abin da ya shafi arita sirriya, ko kuma a ce masturbation, ko kuma zinar hannu a Hausance. Wato wannan illa ta istimna'i gaskiya illa ce babba wacce ke damun duk wani wanda ya tsinci kansa a wannan matsala ta istimna'i. Istimna'i yana da haifar da illoli, matsaloli da yawa, wanda da yawa mutane ba su san illar abun ba. Kuma gaskiya ba komai ba ne yake kawo irin waɗannan abubuwan, gaskiya abubuwa ne da yawa. Zan faɗi kaɗan daga ciki. Na farko akwai rashin tsarin cima ta abinci, mutum ya riƙa sanin me yake ci, especially matasanmu maza da mata. Sannan kuma abu na gaba, mutum ya kula da abun da idonsa za ta kallon masa, saboda shi matsalar YouTube ko matsalar abin da ya shafi kafafen sadarwa su Google ɗin da sauransu, duk abin da ka saba kalla kana shiga za a watso maka shi. Da haka ido gaskiya guba ne. Da haka kowa ya kula da ganinsa, ya kula kuma da cimar da zai iya ci, sakamakon kai ya je ya faɗa wannan abu ya zo ya ce Allah ne ka da sauransu. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Da haka da Allah mu kiyaye. Yan uwa masu albarka, kar dai a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da za mu ɗora. A makon da ya gabata mun tsaya akan wato illolin istimna'i 170. Insha Allah wannan mako mai albarka za mu tashi na daga 171 zuwa abin da ya sawwaka. Wato yana daga illar istimna'i shine mai istimna'i yana haddasa masa rashin fitar da maniyyi. Kaga in aure mutum ya yi ya ta ƙoƙarin ya kawo, wato ba zai iya kawo ba. Haka ita ma mace ta yi ƙoƙarin ta yi feeling wajen saduwa da mijinta, ba za ta kawo ba. Haka ma idan mutum ma baya da auren yana ƙoƙarin ya fitar da wannan maniyyin, ba zai fita ba. Yayi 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 har sai ya gaji, saboda wannan jijiyoyin da suke tara wannan maniyyin sun riga sun lalace, sun yi collapse, sun riga sun lalace.
Na ɗaya kenan, wato na 171. Sai na ɗari da wato 72, yana daga illolin istimna'i, wato a samu mutum ya tsinci kansa kan azzakarinsa, wato kan kaciyarsa ya bushe, ya ta shafa mai hagan shi ya bushe, kuma ko yaya gwandunsa ya ɗan gogi gun zaka ji yana zafi kamar an ɗora garwashin wuta. Wannan illar istimna'i yana haddasa wannan. Sai na illa ta 173, wato yawan fitsari ga mace sakamakon abin da take sanyawa gabanta. Wato duk matar da ta tsinci kanta tana yin aikata wannan istimna'i, gaskiya za ta iya tsintar kanta tana yawan fitsari sakamakon akwai wata tsoka da ta riga ta butulcin da ta riga ta rasa, ba wai butulcin da kowa ya riga sani ba, akwai wani abu a farjinta wanda bai kamata a ce ta sa gindin brush ba, ko kendir, ko kokwamba, ko butun butumin azzakarin roba, ko hannu, duk bai kamata sa ba. To wa'annan abubuwan take sa yana haddasa mata fitsari, ta dinga yawan fitsari sakamakon wannan matsala. Wato sai abin da ya shafi na 174, wato yana haddasawa mutum kakkarwa a jikinsa. Kaga mutum shi ba wani abu ma ga jikinsa yana kakkarwa, ko yaya ba zai iya tsayuwa daidai ba, ko kuma ko yaya abin nan sai ya ga jikinsa yana zabura da sauransu. Wato sai na 175, yana daga illar istimna'i, yakan hana rashin iya zama da mace. Wato duk namijin da ya tsinci kansa yana aikata istimna'i, kai ko ma ya bari ya zo ya yi aure, dan abun in kai ya riga ya zama jiki kuma ba ka yi, kana ƙoƙarin kana kiyaye kanka, to za ka ga kana dawowa kana ƙara aikata wannan abun. To shi yasa muke ba da shawarwari akan masu aikata istimna'i. Shi yasa ƙa'idar mu ba ma ba da magani kai tsaye, sai mun tsaya mun tattauna da kai, mun baka mafita, sannan mu baka magani. To duk namijin da ya tsinci kansa yana aikata wannan istimna'i, za ka same shi wato matar ba za ta iya zama da shi ba, sakamakon ba zai iya biya mata da buƙata ba. Gashi zai iya biyan buƙata, amma ya riga ya saba da wannan abin da ya yi ya yi sai ya me sai ya kawo, ko kuma ya tayi ya tayi ya ƙi kawowa har ta gaji. To ana kuma in ya riga ya sauka, maimakon ya biya mata buƙata shi ma ya biya wa kansa, to sai ga ya shiga banɗaki ya je ya dai abin da ya saba ya fitar da wannan maniyyi. Kun ga babbar matsalar illar istimna'i kenan. Haka ita ma mata haka za ta yi ta yi bayan za ta iya refill ta iya kawowar wato wannan, ba za ta iya zubar da wannan, ba za ta iya kawowa ba, sai ta me sai ta je in mijin nata ya suka sun gama, dole sai ta je ta yi wannan wasa da gaban nata har ta kawo. To kun ga duk matar da ta tsinci kanta mijinta yana irin wannan abun, ko namijin da ya tsinci kansa akan wannan, to gaskiya ba lallai ba ne mata ta iya zama da shi in ba wacce ba ta da tsoron Allah ba. Domin duk matar take tsoron Allah, aure da ma fa mahin nikah in ji Annabi illal jama'a, ba a biyan buƙata, ba a samun gamsuwa, dole za a riƙa samun matsaloli a tattare da juna. Mun ga wannan babban matsala ce. Da haka istimna'i yana da illa illa da illoli da yawa, 'yan uwa masu albarka, sai dai mu iya abin da muka yi a kai. Sai na 170 da wato shida, yana daga illolin istimna'i, istimna'i yakan hana rashin iya, wato yakan iya rasa ko yakan iya rasa wata wato gaɓa ta jikin mutum. Wato duk mutumin da ya tsinci kansa yana istimna'i, gaskiya yakan iya tsintar kansa ya samu mutuwar ɓarin jiki. Paralyze kenan ko a turanci. Wato yakan iya samun mutuwar ɓarin jiki. A auna ba shi ba jininsa ba ne ba wani abu, amma kuma yana da matsalar wannan mutuwar ɓarin jiki. Kuma kowa riga san matsalar mutuwar ɓarin jiki yadda take. Wannan ma gashin ƙashi da ake duk sati, kowa riga ya san yadda ake ta wahala in ba Allah ya sa mutum mai hali ba ne. Wato sai na yana daga illolin istimna'i na 177, yakan janyo wa mace zubar gashi Da kuma ƙwarƙwata. To duk matar ta tsinci kanta, kowa da gasan yanzu ƙwarƙwata, Allah to astaghfirullah, in ba dai a almajirai waɗanda ba sa kula da jikinsu ba, ko kuma a'a ke ko mutanen ƙauye yanzu, 'yan uwa masu albarka, a yanzu ba kowa yanzu yake iya tsintar kansa a ce mace tana da ƙwarƙwata a kanta. Gaskiya wani lokaci ya riga ya wuce. To amma idan har mace tana aikata wannan istimna'i, na farko za ta tsinci kanta gashinta yana zuba sosai, ko yaya ta taje ko ta taje ko ba taje ba, za a ga gashin yana zuba, ko kuma ta tsinci kanta wato ƙwarƙwata ta tarar mata aka ta rasa ina ta tsince ta, a kitso ne, a kibiya ne, a kum ne, a mene ne, wallahu ta'ala alam. Amma in Allah ya sa ta cikar da irin waɗannan bayanan namu na sauran 'yan uwa, za ta iya cewa eh, ashe wannan abin take aikata ba shi da kyau, ga abubuwan da yake haddasarwa, ita ma tana jin waɗannan alamomi. Kai hatta namiji idan har yana abin nan zai iya tsintar kansa da wannan ƙwarƙwatar, especially waɗanda suke tara gashin nan da yawa a kansu. Ƙwarƙwata ko kuma kaga gashin namiji guraren da bai kamata gashi ya fito wa namiji ba ya fito masa. Wato sai na 178, wato shine yana haddasa tsinkewar wato wasu jijiyoyi da suke a azzakarin namiji, yana haddasa tsinkewar jijiyoyin azzakari. Dan gaskiya mun taɓa facing ɗin, akwai wani patient da muka taɓa samu, jijiyoyin nasa sun tsinke, ma'ana azzakarin kowa da gasa da to maimakon su cika to su tsinkewa suka yi. Ana samun wannan bila adadin idan har, amman gaskiya nadiran, ba wai ko da yaushe ba, amma gaskiya duk mutumin da ya ci gaba da aikata wannan abin zai komai zai iya faruwa. Allah ya kiyaye. Wato sai 179, yana haddasa ƙaiƙayi akan wato kaciyar mutum. Kaga mutum yana yawan motsa, yana yawan sosa miki wato azzakarinsa, kuma wasu 'yan ƙananan ƙuraje masu wahalar magani kaga sun feso masa a azzakarinsa. Sai na 180, yana haddasa ƙaiƙayin jiki. Ka ji mutum kamar kiyashi ya zuba masa ko kuma wani abu aka barbaɗa masa a jiki, ko ya yi wanka, tunda kowa da gasan in dai haka matsala ce ta sanyi da mutum yake kama shi, za a ga cewa in yayi wanka zai riƙa jin ƙaiƙayi a jikinsa da sauransu. To gaskiya shi wannan ko ya yi wanka ko bai yi wanka ba zai riƙa ji ko da yaushe jikinsa na ƙaiƙayi, ko da ya shiga rana da sauransu. Wani lokacin ma sai ya yi wanka zai ji wannan abun, ko kuma da ya yi gumi. To duk waɗannan abubuwan, 'yan uwa masu albarka, istimna'i suna kaɗan kaɗan daga cikin wato illolin istimna'i da yake haddasawa kowane ɗan adam da yake ɗan adam in dai ya tsinci kansa, mutum namiji ko mace, yana aikata wannan istimna'i, gaskiya zai iya tsintar kansa a waɗannan abubuwa. 'Yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen wannan wato tattaunawa a wannan maudu'in ra'i, wato barnamij namu. Mun tsaya akan wato illolin istimna'i 180. Insha Allah za mu ci gaba. 'Yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga waɗanda suke sabbin shiga, su ɗauko su lalle su nemi bidiyon mutum daga na 1 har zuwa 180, wato da 180, don gaskiya za su ƙaru sosai akan abin da ya shafi wannan matsala ta istimna'i da sauran wato mashakil. Dan mun yi maganganu da yawa, mun yi magana akan hepatitis B, wato kansa, wato ciwon hanta, mun yi na kansa, asarɗan, mun yi abin da ya shafi ciwon siga, mun yi hawan jini, mun yi basir, mun yi sanyi, mun yi ulcer, mun yi asma, mun yi bayanai sosai, mun yi barnamij da yawa, program da yawa akan abin da ya shafi waɗannan wato cututtukan da suke damun al'umma. 'Yan uwa masu albarka, lalle a yi ƙoƙari a riƙa yin sharing, a riƙa taimaka ana tura masa, saboda mutane da yawa suna cikin wannan abu. Abin da zai baka mamaki, akwai abubuwan da gaskiya bai kamata mu faɗe shi a social media ba, sakamakon sirru ne na tsakanin mai ba da magani da mai mara lafiya. Ina fata an gane. Kowa ba wanda yake son A ɗau sirrinsa a gaya wa duniya, ko duk da ba a ambaci suna ba da sauransu. Amma gaskiya mutane da yawa suna fama da wannan abubuwan. Wato ba ga 'yan mata ba, ba ga matasa ba, ba ga zawara, ba ga samari ba, ba masu aure ba, maza da mata. Gaskiya ana facing wannan matsala sosai. Kuma duk wanda za ka yi interview da shi, majority kusan 75% ko 85% ko 95% zai ce aboki ko kuma ƙawa. Ƙawata ce ko kuma abokina da sauransu. To gaskiya abubuwa guda biyu ne. Jan hankalin da zan yi gaskiya na farko akan iyaye, ba kowane abu ne ya kamata yaro a bashi ba, bi ma'ana a saita ƙwaƙwalen yara. A gaya masa abu kaza da abu kaza shine daidai da abu kaza da abu kaza ba daidai ba ne. Especially masu hannu da shuni, dole akan iya samun wannan matsalar. In ba Allah ya sa mutum yana da ƙarfin sha'awa ba, yana da zurfin sha'awa, to dole a samu matsala. An ci an sha ba motsa jiki, an ci mai kyau, an sha mai kyau. Kun ga dole a samu menene matsala. In dai ba a je aka faɗa zina, to za a iya aikata wannan abun ko kuma wani abun na daban. Da haka dan Allah dan Annabi a riƙa sanin cimar da ya kamata mutum ya ci shi karan kansa. Sannan kuma jan hankali wajen kwanciya, a riƙa sanin wace irin kwanciya mutum zai yi in zai kwanta. Wane irin kaya ya kamata mutum ya sa wanda zai rufe tsiraicinsa. Shiga banɗakin nan, kar ya zamanto cewa mutum ya shiga banɗaki ya daɗe ya ta kallon gabansa, shi ma wannan zai iya janyo ya iya haddasa kansa wannan aikata wannan sha'awar aikata wannan istimna'i. Ka tashi daga bacci, yi addu'a ko ki yi addu'a, ki maza ki tashi. Kin shiga banɗaki, abin da ya kai ki, abin da ya kai ka, ka yi sauri kai ka fito. In ba kana jin yunwa ba, kar ka ci, domin ciki an yi shi akan abubuwa guda uku. Haka Annabi ya koyar da mu, haka kuma shari'a ta ce: ci, sha, iska. Kar ka ci kana ta nishi, ka ci mai daɗi, kar ya zamanto cewa cin dare ɗaya kumburin ciki, dole a samu matsala. Wannan kenan. Sannan kuma jan hankali na biyu akan matasa. Gaskiya social media a riƙa sanin ina za a riƙa kalla, domin shi tsarin YouTube ko tsarin Google ko tsarin menene ma, duk abin da ka saba shiga, kana shiga mai shi za a turo maka, ba ruwan tunda Turawa ne. Sannan kuma groups, idan kana da group ka riƙa sanin wani irin group za ka riƙa shiga. Duk da dai wasu ana musu uzuri, wani sa ka ake, sai shaiɗan ya rinjaye ka. A sa ka ka fita, a sa ka fita. Duk ana samun WhatsApp ne, Facebook ne da sauransu. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba wato shine lalle mutum ya riƙa sanin abokanai. Idan kana aikata wannan abun ko kina aikata wannan abun, gaskiya ki canza abokanai. Ki yi ƙoƙari ka samu abokanai mutanen kirki, kuma ka yawaita yin ibada da yawan addu'o'i. In za a bibi videos ɗin da ni yi a baya, akwai inda na kawo ra'ayoyin likitoci na musulunci akan istimna'i. Kowane wani na kawo Malikiya sun yi bayani akai, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, sannan kuma akwai wani ra'ayin Sheikh Shaukani. Duk in aka bibiya, in Allah da za a ƙa'ida abubuwa. Sannan kuma na kawo ra'ayoyin likitoci su kansu akan na musulunci su ma. Na kawo mazahib, su ne Hanbaliya, Shafi'iyya, Hanafiya, mazahib nan dai da kuma ra'ayin wasu malaman. Sannan kuma na kawo addu'o'i da mutum zai bi da sallolin da mutum zai, in Allah ya yarda, in dai aka bi wannan, bi iznillah ta'ala mutum zai rabu da aikata istimna'i. Bi iznillah ta'ala kuma za su ƙarfafa masa jikinsa, za su mantar da shi duk wani abu da ya zamanto cewa akwai abubuwan da shaiɗan ya riya maka wannan abun. Akwai addu'a na ba da, to ka yi sauri ka je ka karanta ka haddace. Duk na ka kawo wa'innan abubuwan. To matsalar wasu ba sa karanta ne ko ba sa gane, ban sani ba. Gashi na fassara ta ma da Hausa, duk na yi bayani. 'Yan uwa masu albarka, lallai a yi ƙoƙari a shiga, za a ga inda na rubuta masu son su daina ko wanda suke aikata istimna'i su lizimci karanta wa'innan addu'o'in. Duk na yi bayani a kai. Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya. Wa'inda Allah ya sa suka faɗa suka tsinci kansu a wannan yanayi, Allah ya fidda su kuma ya yaye masu abin da ya dame su, ya kuma ba su lafiya. Wa'inda kuma suke sha'awa, Ubangiji Allah ya sa su gane cewa yana da illa su daina. Wa'inda kuma ba su shiga ba suna sha'awar shiga, Allah ya kare su, ya sa su yi Yi tozali da wannan bidiyon namu da kuma sauran bidiyos ɗin 'yan uwa masu albarka masu faɗakarwa akan wannan abu. Wannan istimna'i yana da illa sosai. 'Yan uwa, kar a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. 'Yan uwa masu albarka, ba za mu dai gushe ba, za mu ci gaba da tallata muku wannan mashahurin magani namu mai albarka. Wannan magani yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wato matsala da ta shafi, matsalar ta shafi wato ƙarfin maza, basir yana da alaƙa da wannan. Insha Allah in dai aka yi ƙoƙari aka nemi wannan magani, da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala za a samu lafiya. Wato wannan magani ana masa take wato matan kanawa, ana masa laƙabi wato matan kanawa. Yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wato matsaloli da suka shafi wato azzakari. Musamman a ce mutum ya tsinci kansa ya taɓa aikata wannan istimna'i ne ya daina. To in kun duba waɗanda suka karɓi magani daga baya-baya, gaskiya muna haɗa musu da wannan magani. Ga yadda yake, ina dai ta nuna ko da yaushe saboda a ƙauracewa ƙwayan nan tana da matuƙar illa nan gaba. Yanzu mutum zai amfani ya ji daɗi. Ga yadda kalar magani yake, gashi, gashi, gashi. Za ka samu ruwa, ruwan zafi tafasasshe wanda bai ƙarasa wannan kofin ba, sai ka ɗebi cikin wannan cokali na wannan garin sai ka zuba, sai ya garwaya. Bayan ka ci abinci da dare sai kana kurɓarsa kamar shayi. Insha Allah za ka ma addu'a. Yana saita duk wasu abubuwa da mutum ya riga ya rasa abin da ya shafi wato istimna'i, amma sai ka yi amfani da wanda maganin da muke haɗawa da ya shafi maganin istimna'i. Shi wancan maganin istimna'i khasatan wato abubuwan da suka shafi wato istimna'i shi wancan yake. Shi kuma wannan yana saita ƙwayoyin haihuwar mutum, wasu matsaloli da mutum ya riga ya rasa a wato azzakarinsa. Wannan yana taimakawa, yana maganin basir, yana ƙara ƙarfin maza da sauran wasu cutuka da istimna'i ke haddasa wa mutum wato azzakarinsa. Kuma iya namiji ne yake amfani da shi banda mata, su ma mata akwai wanda muke ba su. Yauwa. Sannan kuma waɗanda ba su da aure gaskiya ba su amfani da wannan, saboda akwai abubuwan da aka sa gaskiya dole sha'awarka za ta motsa. Kaga ka je sha'awar ta motsa, in baka je ka aikata wannan za ka iya tafiya ka je ka wani abu. Kaga muna da mini commission. To da haka ba ma ba waɗanda ba su da aure. Shi yasa idan za mu tura maka magani ƙasar waje kake, ta jirgi za a tura, ta mota ne, wani da kake a Najeriya ina ne, sai mun tambaye ka kana da aure ko baka da aure. Saboda kan mu baka mu haɗa maka da magani da zamanto zai ƙara motsa maka sha'awa. Abun da kake ƙoƙarin ka daina kuma ka zo ka dawo kuma ka ma ci gaba ka je ka aikata zina. Tun dama duk wanda za ka tambaya zai ce dan kai ya je ya yi aikata zina, shi isa yake wannan istimna, ashe bai san cewa yana da illa ba. Ina fata an gane. Da haka idan kana da aure muke haɗa da shi. Dan idan mutum aurensa ya kusa ne ma za mu ce to gashi mun haɗa maka da wannan, amma kar ka fara amfani da shi sai an yi aure. Bayan an yi aure wannan ka yi ƙoƙari ka ga ka yi mai solving ɗin wannan matsala da ta shafi wannan istimna'i da illolin da ya haddasa maka, insha Allah. Wannan kenan. Sannan kuma 'yan uwa masu albarka, gaskiya maganin istimna'i ana ɗaukar tsawon lokaci ana amfani da shi. Da yawa wasu in suka kira ka a waya ko suka zo ka masu bayani gashi, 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 sai su ga in ka gaya masu lokacin da mutum zai ɗauka yana shan magani, zai ga cewa shi ya masa tsayi ko kuma kuɗi ya yi yawa. To mu duk abin da za mu yi, za mu gaya maka practical ne, za mu tsaya maka bayani, kuma sannan za mu baka dama za ka iya haɗa da kanka, ba wani abu ne. To yanzu mun yi bayanan abubuwan da za a nema a haɗa. In ma ka zo irin waɗannan abubuwan ne za mu haɗa mu baka, ko muka haɗa a haɗe kawai zuba maka za mu yi mu baka ko mu tura maka. Amma amfanin mu mu haɗa mu baka yana da saboda za mu maka tambayoyi ne. Wala Allah akwai wasu abubuwan da ya haddasa maka da haka, to za mu samu, tunda ko da yaushe research ake, bincike ake yi, ba wai tsayawa ake kawai akan abu ɗaya ba. In kun duba abin da muka yi a wancan satin ya sha bamban da wannan satin, duk da dai magana ɗaya ce. Da haka abin da muka baka Muka baka ba lalle ba ne ba wancan. Gashi duk dai kalma ɗaya ce, istimna'i, masturbation, adatul sirriya, duk abu ɗaya ne ake yi, amma abin da ya haddasa maka bai zama lallai ya haddasa wannan ba. Kana amfani da mai, wancan shi kuma yana amfani da mene? Sabulu. Kowanne akwai chemical, ya danganta chemical ɗin sabulu wala Allah ya fi ƙarfi da chemical ɗin mai. Wani hannu yake amfani da shi, wani videos, wasu abubuwa dai da yawa. To da haka sai mun san kowanne matsala, za mu san wani irin kalar magani zai fi dacewa da mutum. Sannan kuma illar da ya haddasa maka, waɗanne illoli ne ya haddasa maka, sai mu ga eh, ya haddasa maka illa kaza. To sai mu san wani irin kalar magani ne ya kamata mu baka akan wannan matsalar. Ina fata an gane. Ba wai kawai a'a za mu ɗau maganin ba da ba. Mutum akwai wanda muka yi interview da shi, ya ce ya kai shekara 20 yana yi. To ta yaya za a bashi maganin sati ɗaya ko sati 2? Ya ce ya sha, ya sha, ya sha, ya sha. Mu ba ma son kokwanto gaskiya a harkar karɓar magani. Ba mu isa mu baka magani ba ka samu lafiya, ba wanda yake da lafiya ko akasin haka sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi zai sa maka, shi zai yaye maka, amma da sharaɗin akwai menene? Sila. Me sharaɗi? As-sila. Ita wannan silar sila ce tsakanin Allah ne Subhanahu wa Ta'ala ya turo ka a wajenmu. Me? Domin bawansa ne ni, mu bayinsa ne, kai ma bawansa ne. Ina fata an gane. Ba wai marar lafiya, duk da dai adiyan an riga an saba cewa in mutum marar lafiya ya zo wajen mai bada magani gani yake kamar shi zai ɗau magani ya bashi ya warke. A'a, akwai sharuɗɗa, akwai matakai, akwai ikhlas, ka tsarkake niyyar cewa za ka samu lafiya. Amma duk cewa ba magani ba waye, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai in za a kawo kokwanto akan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce ma nazalar dawa illa nazalar shifa. Allah bai taɓa saukar da cuta ba face sai ya saukar da maganinta. To don me a matsayin mu musulmai ba za mu imani da wannan ba? Ba zai yiwu kana da matsalar typhoid ko malaria ba, ka je asibiti a maka bayanai, a ce kar ka ci kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, a baka magani, kuma ya zamanto cewa baka bi wannan dokar ba. Ta yaya za ka samu lafiya, ɗan uwa ko ƴar uwa? Kowa riga san mai malaria ga abubuwan da ka daina kwanciya ba tare da net ba. Kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. A typhoid ne da malaria, kar ka riƙa cin ganye ba tare da an wanke an tsaftace shi ba. Kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. Duk baka kiyaye wannan ba kuma kana shan magani, ta yaya wannan cutar za ta kauce? Ba zai yiwu ba. Amma in dai za ka kiyaye, bi'iznillahi ta'ala za ka samu lafiya. To abin da muke ta yaƙi, muke ta fama ga masu karɓar magunguna, gashi ana samun wani za ga ya karɓa sati ɗaya yawa, za ga ya kira ka a waya ya yi godiya, gaskiya bai taɓa shan magani irin wannan ba, ya ji daɗi wallahi, duk abubuwan da yake ji yanzu ga gaskiya ga baki ɗaya yanzu baya ji. Malam an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To haka wannan shine fata na alkhairi. Amma ba zai yi baka daina abu ba, ko baka bi dokar magani ba, ko a gaya maka magani ka sha kafin ka ci abinci za ka sha, wannan kuma bayan ka ci abinci, wannan ka yi kaza, wannan ka yi kaza, ko kuma ka ce malam baya da za a haɗa gabaki ɗaya. Ko wani asibiti ai ba komai yasa maganin asibiti malaria, typhoid ake sa ake ta taɓarza da shi ba kuma ne, rashin bin doka ne. Malaria an ce za a maka allura ta kwana 3, an maka ta kwana 1 ko kwana 2, da ka ji ka wartsake ka watsar. Magani an ce ka sha na tsawon sati ɗaya, ka sha na kwana 2 ka wartsake ka aje. To ta yaya? Ka ga magani ma mai chemical kenan wanda yake da ƙarfi, domin maganin bature yana da ƙarfi saboda chemical ɗin da yake da shi. Shi sa ba a shan sa sai an ci abinci. To shi kuma sirrin maganin ma musulunci, kafin ka ci abinci in ka sha shi abinci ne sannan kuma magani ne. Bayan ka ci abinci ka sha shi kuma abinci ne kuma magani ne. Amfani kuma sirrin shan magani ka ɗau tsawon lokaci kana sha zai bi jikinka ne, saboda maganin Islamically babu side effect, sannan kuma babu wani ƙwaya, babu wani abu da haka dole ya bi jikinka. Kuma sannan kamar yadda na gaya muku, wannan abun yana da illa sosai domin yana taɓa jinin mutum, yana taɓa ruwan jikin mutum. Kowa riga san idan ruwan mutum ya riga ya bushe ya ƙare, fatar mutum yankwanewa za ta yi. To yana taɓa wannan ruwan. To ta yaya in baka sha magani ya shiga jikinka, ta yaya za ka wannan? To shi yasa muke ba da magani. Duk littattafan da zan bincika, duk research ɗin da nake da abin da Allah ya sanar da ni, gaskiya za a ga wasu wata 6 suka ce, wasu wata 3, ya danganta illolin da ya haddasa maka da kuma daɗewar da kai kana aikata wannan abu. Za a ga baka fi shekara 1 kana aikata ko shekara 2 ba.
Amma menene illolin da ya haddasa maka? Maybe mai wanda ya shekara 5 shi bai haddasa masa ba, amma kuma ya haddasa masa wasu wanda kuma dole sai ya sha wannan maganin da aka gaya masa na lokaci, ƙa'idar lokacin maganin da zai sha. To da haka 'yan uwa masu albarka, wannan shine jan hankalin da zan yi ga 'yan uwa maza da mata. Da haka da Allah duk wanda zai karɓa magani ya karɓa da zuciya ɗaya, ya ƙaddarta cewa wannan jaraba sace, ƙaddara sace haka ta zo masa, kuma ya karɓe ta hannu biyu, ya yi addu'a, in Allah da zai samu lafiya. 'Yan uwa, ga waɗanda suke buƙatar sarin wannan magani, 'yan uwa masu albarka, za mu iya kai maka duk inda kake, duk inda kake a duniya za mu iya tura maka da shi, ko a jirgi ko kuma a mota, insha Allah za a iya tura muku, babu matsala. Za kuma muna ba da sarinsa a farashi mai sauƙi, sannan kuma muna ba da pieces. Sannan 'yan uwa masu albarka, akwai gurare guda biyu da muka saba faɗa, insha Allah yanzu ma za mu faɗa in halin lokaci ya yi. Akwai nan Haɗeja Road, wato a kwanar kotu, akwai wani shago ana ce da shi Darul Ansar Islamic Chemist. Ana samun waɗannan magungunan da sauran magungunan mu a nan gun, insha Allah aka je za a samu wannan magani da sauran magunguna ga waɗanda suke can haka ko kuma waɗanda suka san area. Sai kuma akwai nan wato kwanar kasuwar 'Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ta Plaza Ɗan Sharu. Ana zuwa nan gun akwai wani shago mai sunan shagon Shafi'u Ɗan Mama. Ana sai da kayan cosmetics da kuma kayan Islamic. Muna da magungunan mu kala kala a nan gun, insha Allah. In dai aka je nan za a samu nau'ukan magungunan mu da dama. Wannan shine dai a taƙaice 'yan uwa, kar dai a manta a yi subscribing, a yi liking da sharing domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.